Zan ba da sarkin malamai wanda zai gabatar da shi babban bako. Sarkin malamai.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Kamar yadda mai gabatarwa gabatar, muna gode wa Allah a wannan safiya ta yau da samun karban wannan babban bako namu, Farfesa kuma Chief Imam na National Mosque Abuja, wanda ya zo wannan gari a wannan lokaci saboda da sauran kuma malamai doktoci za su gabatar da muhadara da yake da mai taken haɗin kan al'ummar musulmai, wanda insha Allahu an shigo ne yanzu shi Prof zai gaisa da mai martaba, sai a je filin taro a saurari wannan malamai. Saboda haka ɗan ba mu shi Prof ya yi jawabi, sai mai martaba mai da jawabi, sai a je filin taro insha Allah.
لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد العالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. Mai martaba Sarkin Dass Alhaji Uthman Binyamin Uthman, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara aminci a wannan masarauta mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da albarkantar wannan zuri'a tasa da ya fito a ciki da kuma tsatsonsa. Allah subhanahu wa ta'ala, dukkan abin da ake fata na alkhairi Allah Ubangiji ya tabbatar, dukkan abin da ake tsoro Allah Ubangiji ya kore shi, ya kawar da shi. A yau mu kam za mu iya cewa ba baki ba ne a wannan fada, a wannan kuma masarauta, a wannan gari mai albarka. ‘Ya'ya ne daga cikin ‘ya'yanku, mun zo gaishe ku da kuma ci gaba da aikin da kuka ɗaura mana, aikin da kuma kuka gada iyaye da kakanni, shine aikin haɗa kan al'ummar musulmi da yayyafawa wutar gaba da ƙiyayya tsakanin al'umma ruwan sanyi, da kuma tabbatar da dukkan ƙiyam na nagarta da zaman lafiya da aminci tsakanin dukkan 'yan uwa, ɗan adam ma da ɗan uwansa ɗan adam. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu yana cewa dukkan mutum da ka gani, ko dai ɗan uwanka ne a cikin addini ko makamancinka ne a cikin halitta. Wato akwai dai wani abu da ya haɗa ku, akwai wata nisba da take tsakanin ɗan adam da ɗan uwansa ɗan adam. Wannan nisbar, wannan dangantakar ta ɗan adam ta cikin ɗan adamtaka da take tsakanin mutane, da ta cikin addini da take tsakanin musulmi, ita ce muka gani a cikin koyarwanku, kuma muke ƙara ƙoƙarin mu ga cewa me za mu iya ba da gudunmuwa domin ƙara tabbatar da ita, domin muna ganin babu abin da zai tabbatar da wanzar da zaman lafiya cikin al'umma kamar mai da hankali zuwa ga wannan dangantaka da take tsakanin ɗan adam da ɗan uwansa ɗan adam, da musulmi da ɗan uwansa musulmi, da kuma aiki a cikin abubuwan da suka haɗa mu, da ko yi wa juna uzuri a cikin abubuwan da muka yi saɓani a ciki ko suka raba mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi da kuka gayyato mu domin mu zo mu sami mu ma musharaka cikin wannan alkhairin. Wato a gayyato ka a saka cikin alkhairi irin wannan ba ƙaramin karamci bane, ba ƙaramin karramawa bane. Mun gode da wannan karramawa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanyaya idanunku da ganin al'umman musulmi sun ƙara dunkulewa, sun zama abu ɗaya, da ganin mutanen ƙasa gaba ɗaya sun ƙara ƙarfafa zumuncinsu, gaba da ƙiyayya da ƙulli tsakaninsu da junansu ya zama abin da ake karantawa ko ake jin labarinsa a tarihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya mada hauna lafiya.
Yara
mai horo a bi Allah.
Gyara uba haɗa zumunci.
Lafiya waliyin Allah. Shugaba. Magana Allah kawai.
Gyara kyan da kyau.
Magana Allah. Magana Allah kawai.
Gyara lafiya salama.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Chief Imam Professor Makari da Doctor da yake tare da shi. A madadin ni kaina da majalisa ta masarauta, muna muku marhaban da zuwa wannan masarauta a yau. Na cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fata wannan ziyara da aka zo, Allah Ubangiji shi bada dukkan lada. Allah shi tabbatar da alheri. Abin da za a gudanar, Allah ya sa a gudanar cikin nasara. Yadda malam ya zo, Allah ya sa ya wannan taro lafiya ya kuma koma gida lafiya. Kamar yadda aka saba kullum, shi malam bakona ne, ba bakon ku ba ne. Kaga suna ta mun garaje malam, har na fusata. An ce za ka zo gari wa za su ɗauke ka su kai ka ina ne ka yi taro. Har na fusata wallahi. Shi ne ka gani na abun duk haka. Saboda haka malam, idan aka gudanar da abin da za a gudanar, ina da uzuri, amma za ka zo ka sha ruwa a nan ciki, a nan cikin gida malam zai sha ruwa. An jima kafin nan sai a yi bankwana, malam ya koma da yardar Allah. Wannan ziyara da kuke a wannan gari, dukkan falala Allah ya saukar mana. Dukkan abin da muke ci Allah ya kawar mana. Allah ya samu rayuwa mai albarka. Abin da aka zo a kai kuma Allah ya ƙara haɗa kawunan kan musulmi. Allah shi mana jagora. Na da suke za a je a tattauna, bari mu ba da uzuri mu je mu ga inda aka shirya domin taro. Kafin nan sai mu ga abin da Allah ya yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, da wannan jawabi da kuka saurara na martaba, wanda suke daga nan za a fara fita a tafi wajen taro. Motar Zakiru ya tare hanya.
Milla ne.
Idan ya ji kuma kusa da shi ya ji wannan sanarwa, a je a ɗaga motar nan a hanya. Sauran jama'a za a fita, za a tafi wajen taro.